An haifi Janaral Murtala Ramat Muhammad a shekarar 1938 a birnin jihar Kano. Ya kuma shiga aikin soji tun yana matashinsa, ya kuma ba da gudunmawa da yawa tare da riƙe manyan muƙamai kala-kala a rundunar sojin Najeriya. Janaral Murtala ya zama shugaban ƙasar Najeriya ne bayan juyin mulkin shekarar 1975, inda ya mulki Najeriya daga watan Yuli zuwa Fabrairun 1976, kusan watanni 6 zuwa 7 kenan. Sai dai tsawon watannin da ya mulki Najeriya ya aiwatar da manyan ayyuka, cikinsu har da ƙirƙirar sabbin jihohi har guda bakwai tare da yaƙar cin hanci da rashawa a wancan lokaci. Janaral Murtala dai shi ne wanda ya fara shirin mayar da birnin tarayyar Najeriya zuwa Abuja. A fannin gyaran tsarin mulki kuwa, ya fara shirin mayar da mulki zuwa hannun farar hula a shekarar 1979. Ya kuma kafa kwamitoci da za su rubuta sabon kundin tsarin mulki, sai dai Allah bai bashi tsawon ran aiwatar da hakan ba. An dai kashe shi a yunkurin yin juyin mulkin da bai samu nasara ba a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976 cikin motarsa da suke hanyar zuwa ofis. Shin da me kuke iya tuna Janaral Murtala Ramat Muhammad? Ku bayyana mana. A comment section sai mun ji ku.